Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren Shehu, kashi na 17. Cikin bukka ta aje bokitin gefe guda, tana mai tura ƙwararren abincin da aka aje mata a ƙarƙashin gadon kara. Ta sa hannu ta tattare leda da ke shimfiɗe, da ke dama ba ta leda arziki ba ce. Bukkar ta zama sai ƙasa ne, kamar yadda tsakar gida da banɗakin yake. Asabarin da ke ɗakin ta saka tana faɗin duk wanda ya shigo kansa yawa, in dai ba wannan tsinan nan ba ne. Ta juya ƙofa baya ta cire kayanta, ya rage daga ita sai fantari. Nan tsakar bukkar ta ɗauki ruwa ta dinga kwarara a jikinta ruwa. Dusan da ruwan ya sauka a jikinta sai ta kusan shiɗewa, tsabagen sanyi. Amma haka ta zage damtse ta ci gaba da watsa ruwan tana kwashe Usman albarka. Can tsakar gida kuwa kanwar mahaifiyar Usman wato Iyala ce ta shiga ban ɗaki. Nan ta tarar da kashin da Zainab ta malala akan ɗan kwali. Ta jiyo tana salati da sallallami, tana shaida jama'ar gidan ta asar da kaɗa ta musu na bahaya a ban ɗaki. An sai matar kawu Iliya, wacce dama ta fi kowa zafi a cikin gidan. Ita ce ta fusata. Cikin harshen Fulatanci take faɗin kan uban can, kashi ta mana a bayi? Ita sarauniya ba za ta iya yankar daji ba ko? Na fa kuna kallo ta kwashe mana ruwan gidan nan kaf ta shige ɗaki da shi. Zan yi magana aka hana ni. Wallahi ba za ta sabu ba. Fuhu ta wuce ta nufi bukkar Usman. Su Iyala na tsaye da ita, amma ina, ta yi musu banza. Tana isa bakin bukkar ta sa hannu ta ɗaga asabari ta cusa kai. Nan ta yi arba da Zainab daga ita sai fantari. Ta juya ƙofa baya tana saba jikinta da sabulu. Hansai ta saki asabari tana salati har da kuka. Faɗi take, inna lillahi, ni Hansai an cuce ni. Wayyo na shiga uku na lalace. Wannan kaɗon bai da mutunci. Wayyo na yi gamo. Allah ya isa ban yafe ba. Wayyo! Da gudunta ta bar bakin ƙofar bukka, inda ta tsuguna musu a tsakar gida tana rabka ihu kamar wacce aka aiko da saƙon mutuwa. Jama'a na tambayar ta lafiya amma ta kasa magana. Sai nunu take da bukkar Shehu. Iyala ta yi ƙoƙarin zuwa duba abin da ya burkita Hansai, amma sai Hansai ta riƙe kafarta tana faɗin, kada wanda ya je kusa da bukkan nan, ku kira Shehu, fitina ta saukar ga Shehu, masifa ta saukar mana. Zainab kuwa tunda ta ji alamar an ɗaga asabari gabanta ya faɗi. Jin salatin mace tabbatar mata ba Usman ne ya leƙo ba. Cikin azama ta ɗaure jikinta tas, ruwa na malala a tsakar ɗakin. Kan gado ta ƙara hayewa, tana daga durƙushe ta fitar da ɗan towel ta tsane jikinta, sannan ta ɗaura. Ko da ta duba ta ga tana da fantara har huɗu cikin akwatinta, sai ta yi wurgi da wanda ta cire. Kaya set biyar ne kacal cikin jakar. Atamfa ɗinkin doguwar riga guda uku, duk da akan kallabin ɗaya daga ciki ta yi kashi, sai kuma dogayen riguna, wadda ta bar makaranta sanye da ita a jikinta da kuma wata koriya mara hannu. Sai panties guda huɗu, da bura guda huɗu, sai kuma bonshot ɗinta guda biyu da ‘yan riguna su ma guda biyu. Koriyar doguwar rigar ta fitar. Cikin azama take shirya saboda hayaniyar da take jiyowa daga waje, duk da bata san takamaiman abin da ake cewa ba. Usman na zaune a fadar Shehu, tattaunawa suke akan maganar ci gaba da Shehu ya kawo musu, wato na azancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan Riga Settlement Policy. Cewar shi zai so a ce rigar Shehu na ɗaya daga cikin rigar da za su amfana da wannan tsari da shugaban ƙasa ke ƙoƙarin kafa a cikin ƙasar Najeriya. Kawu Iliya ne nisa, kana ya ce Allah ya gafarta Shehu. Ban tare numfashinka ba. Na san ka yi zaman birni, kuma ka san halayyar kaɗo. Kaɗa ba mutunci sai shegen son zuciya. Shin kana tunanin wannan ba wani salo ba ne na zalunci da tauye haƙƙin mu Fulani? A ce za a killace ba Fulatani da shanunsa waje guda? Ba kiwo ba yawo? Ni fa na yi zaton haɗi ne. Haɗin baki ne da manoma domin a tauye haƙƙinmu. Fakat, fakat, cewar sauran jama'a cikin nuna amincewa da maganar Kawu Iliya. Wani ya kada baki ya ce, wai tun da muke kun taɓa jin wani shugaban ƙasar nan ya waiwaye mu? In ba da tsiya ko laifi ba? Sai dai fa a ce mun haura gonaki a taro mu, ko kuwa a kira mu 'yan ta'adda masu kidnapping. Shehu na mai jinjina kai yake jin jawabinsu. Wani matashi ya ce, ni kuwa sai nake ganin kamar ci gaban da gaske ne. Matuƙar za a kawo mana asibiti da makarantu da kuma wutar lantarki. Asibiti, makaranta, wutar lantarki. Wanda dattijo ya katse shi a fusace. Kana ya ƙara da, su kawo mana makaranta irin tasu ta boko, su lalata tarbiyyar 'ya'yanmu musamman ma mata ko? Ko kuwa asibiti za su kawo mana, daga nan su cusa mana hana haihuwa. Su hana matan mu haihuwa, dama sun ce mun fiye haihuwa. To don Allah idan ka ɗauke saduwa da matanmu, wani abu ne ke kawo mana jin daɗi da nishaɗi duk duniya? Ina suke so mu sa kanmu ne saboda Allah? Matanmu idan sun kai musu tallan nono su hure musu kunne, wasu har cikin shege suke kawo mana. Yawancin 'ya'yan shegun ne suke girma suke koma musu kidnappers. Gaske Malam Madu, magana ka gaskiya take. Shehu na duban su ya furta, na ji kokenku.
Duk na ji abin da kuka ce, na kuma fahimta. Amma zan so mu dubi wannan lamari ta ɓangaren amfani da maslaha. Dahowar yaro da gudun fanfalaki ne ya katse Usman. Yaron na haki yayin da ya ƙarasa gaban Usman ya zube har ƙasa, tare da faɗin, "Allah shi taimaki Shehu, gida dai kan babu lafiya. Har sai tana can kaɗo ta sa ta kuka har da firgici. Allah kaɗai ya san abin da ta mata." Usman ya yi zumbur ya tashi rai a ɓace, cikin ransa yana ayyana hukuncin da zai aikata matuƙar Zainab ta cutar da al'ummar Rigasa, musamman ma ahalin gidan Shehu. Kaga sharrin kaɗo ai, ga shegantakan nan ai, ita dai tilo tunda ta waye gari cikin rigar nan bata bari an huta ba. Kaɗo ba mutunci, cewar kawu Iliya. Bello ne ya tashi tare da faɗin, "Bari na je gidan na ga abin da ke faruwa. Ni zan je da kaina. Ku yi haƙuri, yanzu za a ƙare zaman yau, sai kuma in Allah kai mu gobe. Bisalam." Yana faɗin haka ya zira takalmansa. Yadda yake tafi cikin sauri kaɗai ya isa ya nuna maka yanayin ɓacin ran da yake ciki. Ko da ya isa gidan, Hansai bata daina kuka ba. Iyalla ce ta yi masa bayanin rashin darajar da Zainab ta aikata musu, da kuma kwashe ruwan shan gidan da ta yi ta ja zuwa bukkar Shehu. Ta ƙara da faɗin Allah kaɗai san abin da ta yi wa Hansai sa'ad da ta leƙa ɗakin, don kuwa har lokacin Hansai bata dawo hayyacinta ba. A fusace ya wuce bukka ba tare da ya tambayi Hansai ba asi ba. Yana sa kai cikin bukkar, ƙafarsa ta sauka akan sauran ruwan Zainab mai jirwaye da bai gama shanyewa ba. Haka kuma idanunsa ya sauka akan ɗan fantarin da ke wurge a gefe. "Me ya faru a ɗakin nan?" Cewar Usman a fusace. "Au, dama wannan bukkar ɗaki ne? Cap, ni ina na gane. Bayan haɗa jiki da kai ai sai an yi saukar dauɗa. Wanka nai." Wani irin mugun kallo da ya jefe ta da shi ne sa ta daɗa gyara zama, ta maida masa martani da irin kallon da yake mata. Yiwa da take masa bai sa ya kasa ganin kyawunta ba. Doguwar rigar jikinta ta mata kyau sosai, musamman yadda ta bi jikinta ta zauna daram. Haka kuma da niyya ta yi wa bakinta ado da jambaki, dudan ta ɓoye wa Shehu halin kuncin da ya sa ta a ciki. Dan ta lura ya ganta cikin baƙin ciki shine babban burinsa. "Wanka kika yi a cikin ɗakin nan? Yanzu fi sabilillahi ɗakin nan ya miki kama da gurin wanka?" Tana mai ɗaga gira ta ce, "Wallahi kuwa wanka ne, ka fi san tsatso na. Ko ban ɗakin masu gadin gidanmu ma ai ya fi bukkan nan daraja. Bare na zi. Ka manta daga inda ka sato ni ne?" Ya jinjina kai ya ƙara da, "Ruwan shan gidan nan gaba ɗaya kika kwashe kika yi wanka?" Ta gyaɗa masa kai alamar eh wallahi. Usman ya yi shiru kamar mai nazari, sannan ya furta, "Abin da kika yi bayan gida. Kashi? Eh, shi ma na yi wallahi." Yadda ta yi saurin katse shi da ɓacin ransa sai da dariya ta kusa ƙwace mai. Wato lalle ya gane so take ta tunzura shi, ya yanke hukunci a kanta. Lalle yaro yaro ne, cewar Usman cikin ransa. Yana murmushi ya furta, "Idan kashi ne ai mu muna maraba da shi. Gwamnati bata ba mu takin zamani ba, dama da kashin muke taki. Daga na dabbobi har namu na mutane. Nan gaba idan zaki ki min magana sai na raka ki har daji yankin shukar mijinki. Kin ga sai ki saki jikinki ki da hujja, yadda shuka za ta fito mu samu amfanin gona. Yanzu ma bata ɓaci ba, na sa yara su kai daji." Yadda Zainab ta yi da fuska kamar mai shirin amai ne ya ƙara ƙawata nishaɗin Usman. Bai daina murmushin ba ya ƙara da, "Hansai kuma fa, me kika mata?" Zuciyarta na tashi tsabagen tashin hankalin da furucin Usman ya sa ta. Ganin yadda idanunsa ke rawa a jikinta ya bata murmushi yake. Cikin rashin fahimtar dalilin annashuwarsa duk wannan aika-aika da ta masa, ta ce, "Tambaya ta ma kake yi? God, you stink. Abu duk lalacewarki sai na tankwasa ki. Idan ba haka ba ban isa Shehu Usman ba. Kin ci darajar amanarki da mahaifinki ya bani, da kuwa sai kin kwashe kashinki da hannunki. Haka kuma zan tambayi Hansai. Matuƙar wani abin kika yi mata mai muni, wallahi sai na aikata kwatankwacin shi a kanki. Sai dai idan ita ce ta ce ta yafe. Allah ya sa kar ta yafe. Na tsane ka, na tsane ku. Wallahi da ni ke da kaina da tuni na kashe kaina da wannan rayuwar azaba da ka saka ni." Shiru ya mata ya juya zai fita. Har ya ɗaga asabari ya sauke. Kana ya juyo yana murmushin mugunta, yayin da yake kallon idanuwanta da suka ciko da ƙwalla. Ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan shine kwatankwacin baƙin cikin da nake so na dasa a zuciyarki. Ki sani, wannan so mun taɓa kenan. Domin kuwa nan gaba ba ni kaɗai zaki tsana ba Abu. Na miki alƙawarin kamar yadda kika tsani rayuwar wannan riga, har kina tunanin kashe kanki. Sai kin tsani kanki fiye da yadda kika tsane ni. Wannan shine burina. Don haka duk wannan abubuwan da kike aikatawa sun yi kaɗan su sa na karaya. Ki sake sabon shiri." "Allah ya sa, Allah ya sa, macuci, Allah ya isa," cewar Zainab cikin gunjin kuka. Yana dariya jin daɗi ya fita ya barta tana kukan takaici. Zuciyarsa fara sakamakon halin da ya bar Zainab a ciki, ya koma wajen Hansai. Wanda sai a sanan ne ta yi masa bayanin ganin Zainab da ta yi ba kaya tana wanka a tsakar ɗaki. Faɗi take, "Wallahi ka batta da mutunci, haka tiɓi-tiɓi na ganta."
Cikin rarrashi Usman yake musu jawabin da ku yi haƙurin zama da Abu, matuƙar kuna son in zauna da ku. Idan kuma hakan zai zama takura a gare ku, to ku yi haƙuri ku bari na haɗa nawa nawa, na ɗauki iyalina mu koma can birni. A'a, a'a, za mu zauna da ita Shehu. Me yayi zafi da muka samu ma Allah ya dawo da kai, ai haƙuri ya zama dole. Iyalla ce ta yi saurin katse shi. Cikin goyon baya saura ma suka yi alƙawarin haƙurin zama da Zainab. Ita kuwa ‘yar budurwa wacce ake kira da Raƙiba, zuciyarta ce ta daɗa cushewa. Lallai auren Shehu matuƙar yana tare da kaɗa nan tasa ba ƙaramin abu ba ne. Ta yanke hukuncin lallaɓa gyatumar ta hansai cikin azanci ta bijiro da Usman magana auren. Kamar yadda ya shaida wa Zainab, yara ya sa suka kwashe kashin suka kai daji, wanda ko da suka dawo, ko wanke hannu ba su ba suka ci gaba da hidimar gabansu. Bayan da ta ci kukanta ta ƙoshi ne, yunwa ta sako ta a gaba. Gashi bayan abin da Usman ya shaida mata ko ruwan riga ba ta sha'awar sha. Doye da ta so ta roƙi afuwar Usman da ya rangwanta mata ya mayar da ita gida, taurin kai ya hana ta. Sai da la'asar ta sannan ta sako daga kan gadon karar. Ta ci sa'a ƙasar ta shanye ruwan wankanta. Sai ɗan ragowar da ba a rasa ba. Daga nan gefe inda dama bai jiƙe ba ta shimfiɗa ledar ɗakin nan ta yi sallah. Rabon da ta yi sallah mai cike da nutsuwa kamar ta ranar tun tana jami'a, sai yanzu da Usman ya kawo ta riga Shehu. Gun Allah ta kai ƙarar shi, tana mai roƙon Allah da ya fitar da ita daga hannun shi, ya kuma mata sakayya da gaggawa. Kukan yunwa da cikinta ke yi ne yasa ta tana da ƙwarayen da ta tura ƙarƙashin gado. Tana addu'ar Allah ya sa ta samu abinci, ba tare da ta tuna kalaman Usman ba ta janyo su waje. Ganin da faffan ƙwai ta yi hamdala, don kuwa shi ta ci, sai da cikinta ya ɗan tasa sannan ta yi hamdala tana mai duban ruwan shan da aka aje mata. Ko don ɗaukar fansa dole ta rayu, don Usman dai sai ta ga bayansa matuƙar tana numfashi. Ƙudurin da ta yanke a ranta kenan, yayin da ta ɗaga ƙwaryar ruwan nan tana kaiwa daidai saitin bakinta, tana mai zubawa ba tare da ta yarda ƙwaryar ta sauka akan bakinta ba. Sai da ta kusa ƙwarewa ta aje. A zahiri tana furta idan har ban ga bayan wannan almajirin ba, ban isa zi ba. Yadda Zainab ta ga rana haka ta ga dare. Itacen korar sauro da Usman ya kunna mata abukar bai sa Zainab ta iya bacci ba, saboda zugin da ƙafa take mata, duk da kumburin ya ragu. Ga kuma taurin gadon karar Usman da yake ikirarin ta gode wa Allah da ta samu ya bar mata. Doye da ta so musguna wa Usman ko ya jawo shi ya mayar da ita, abu ya ci tara. Haka kuma bata fasa masa kashi ko wanka duk inda ta so ba. Usman na ɗauke kai ya sa yara su gyara. A haka har Zainab ta yi kwana 3 a ragar Shehu. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Ƙafa kam alhamdulillah, ta warke sosai, ta bar zuciyar Zainab da jinya. Tun tana kuka har hawayen ya daina sauka sai dai na zuci. Da safe bayan ya tashi daga zaman fada, ya zauna wajen bitar karatu da ya saba yi tare da yara maza. Zaune suke tsakar gida, sun saka Usman a tsakiya, kowannensu ɗauke da Ƙur'ani ko kuma allo, sanadiyyar rashin wadatuwar Ƙur'ani a cikin riga. Kai kawo Zainab ke yi a tsakar gidan na ba gaira ba dalili. Hakan ya sa Usman kasa nutsuwa. Sanye take cikin ɗaya daga cikin dogayen rigunan da ta zo da su. Rama da ta yi bai sa ƙirjinta ko hips ɗinta ya ragu ba, illa dai ƙashin wuya da tsayin wuya da ta ƙara yi. Ba surar Zainab kaɗai ba, hatta tafiyar ta ma abin sha'awa ce ga duk mai kallo. Dosa da ta gifta sai ya bi ta da idanu, hatta da ɗaliban nasa sai da suka fahimci yau hankalin Shehu baya gare su. Sallamar Bello da kuma wanda yake biye da shi, ya sa Usman ya haɗe rai kamar hadari. Haɗe ran da ya bai sa sun fasa ƙarasa har inda yake ba. Su uku ne, namiji ɗaya da mata biyu, da za a iya cewa miji, mata da ‘yarsu, don ‘yar ba za ta wuce shekaru 10 ba. Me ya kawo ku nan Tanko? Usman ya faɗi cikin tsawa. Ya ƙara da Bello, me kake nufi kenan? So kake ka nuna ka isa da rigan nan? Ko me dalilin ka na shigo da waɗannan iblisan? Ya ci gaba da faɗi yana mai kallon Bello, wanda ya sha jinin jikinsa jin lafazan Usman. Gyara tsayawa Zainab ta cikin nishaɗi, wanda ya kira jininsa ya mata aikin da ta daɗe tana yi baya kama shi, amma kuma kallo ɗaya taima wanda ya kira da Tanko, ta hango kamanni na jini tsakaninsu, sai dai shi ɗan baƙi ne, saɓanin Usman da yake farar fata. Duk da ba jin yaren take ba, za ta tsaya ta kalli diramar da za a yi. Haka ma sauran jama'ar gidan suka furfuto suna mai kallon Tanko cike da mamaki da al'ajabi, don kuwa babu wanda bai san mugun halin Tanko ba. Ɗaliban Shehu kuwa musamman ƙananan cikinsu, har rawar jiki suke ganin yadda Shehu ke bambami. Ka dubi girman Allah Shehu, ka dubi nasaba da martabarka, ka dubi darajar yarinyar nan can da ta fito daga tsatsanka, ka yafe mana. Macen ta faɗi tana share hawaye. Baffa Allah ya masa cikawa tun bayan kun baro shi. Ba mu da kowa, shi yasa muka ce mu zo cikin ‘yan uwanmu mu zauna. Wallahi duk wani mugun abu na bar shi a dajin Falgore. Tanko mai kyawun hali ne nan, ka yafe mana. Tanko ya cafe cikin fulatanci yana mai risana kamar zai yi sujada. Cikin kafiya da rashin nuna tausayi Usman ya furta, rigan nan tsarkakakkiya ce, babu ɗigon mugun aiki a cikinta. Saboda haka ba ku da matsuguni.
Ku fice kafin na saukar muku da fushina a kanku. Ya yi magana yana mai nuna masa hanyar ficewa daga ɓangaren nasu. Daga Tanko har matarsa zubewa suka yi akan gwiwoyinsu biyu. Hawa yana zuba daga idanun sai ce, ka taimaka Shehu. Ba mu da matsuguni Shehu. Duniya ta juya mana baya. Idan ma ba za ka karɓe ni ba ka dubi Raliya da Cangwai. Raliya mace ce, ko ba komai kuma Cangwai ‘yarka ce. Cangwai ba ‘yata ba ce. Usman ya katse cikin tsawa yayin da ya kai kallonsa ga yarinyar da Tanko ya kira da Cangwai. Bai gushe ba ya ƙara da na sani, ka sani, na san ka sani. Ku kama hanya ku tun kafin raina ya fi haka ɓaci. Maimakon su juya sai Tanko ya shiga waige-waige yana mai roƙon mutane da ke wajen da su sa baki Shehu ya yafe musu. A nan ne ya hango Zainab da ke tsaye. Ba shigar da ta yi na doguwar riga ne kaɗai ya ɗauki hankalinsa ba, har da bambanta da ta yi da sauran mutanen rigar. In bai yi ƙarya ba, irin matan birnin nan ne da suke satowa don neman kuɗin fansa. To me take yi a rigar Shehu? Ya tambayi kansa. Gaba ɗaya ya manta da abin da yake yi, ya saki baki yana kallon Zainab tare da zantawa da zuciyarsa. Yadda ya saki baki yana kallon ta ne sa Usman kai kallonsa gare ta. Ganin Tanko ya sa shaf ya manta da ita. Wani irin baƙin kishi da tun da ya zo duniya bai taɓa jin irinsa ba ne ya taso masa har ƙahon zuciya. Musamman da ya lura Zainab ɗin ma Tankon take kallo. Me kike yi a wajen nan? Maza ki shiga ciki. Shehu ya daka mata tsawa da firgici ya hana mata musawa, cikin sauri ta shige bukka. Sai da ta shige ciki sannan ta ji haushin kanta na yin biyayya da ya daka mata tsawar. Daga bakin asabari ta leƙa tana kallon yadda mutane ke roƙon Usman yana botsarewa. Kai, wannan an yi azalimi. Ko ya aka yi wani zaluncin yake aikatawa? Wannan masifa har ina? Ina ma ina jin abin da suke faɗa. Ya Allah, idan har wannan bawa zai iya aikata sharri da zalunci ga jininsa, Allah kaɗai san irin zaluncin da zai aikata a kaina, yake kuma kan aikatawa. Ya Allah, ka mana maganin shi. Zan iya karɓar Rahila da kuma ɗaya tsohuwar matata Cangwai, saboda rauninsu na ‘ya'ya mata. Wajenka dai babu shi a riganna. Idan har hakan ya maka to, in kuma bai maka ba, su ma ɗin kana iya tafiya da su. Cewar Usman, wanda kallon da ya ga Tanko ya yi wa Zainab ne dalilin shi na biyu na rashin yadda ya zauna a rigar Shehu. Rahila matar Tanko tana ji tana gani Tanko ya mata sallama tare da alƙawarin zai dawo da zarar ya samu matsuguni. Kukan da Rahila da Cangwai suke yi bai sa Usman ya tausaya musu ba, sai ma sallama yara da ya daga karatu. Shi da Bello suka tasa Tanko a gaba, sai da suka tabbatar ya yi nisa da rigar Shehu. Sannan Usman ya ce da shi, bai hana shi zama a dajin ba, matuƙar ya kiyaye kusantar rigar Shehu. Tuni labarin zuwan Tanko ya karaɗe rigar. Ranar da jimamin abin da ya faru aka wuni, ita kanta Zainab sai da zuciyarta ta ɗanyi rawa, sanadiyar ganin rikidewar Usman cikin ƙanƙanin lokaci, duk da san bata fahimci ainihin abin da ya gudana a tsakar gidan ba. Usman kuwa tun bayan da ya tasa ƙera Tanko, haka kuma ya tabbatar ya ja kunnen Bello, bai iya koma sassan shi ba, gudun kar ya ƙara sa Zainab a idanunsa. Don wani irin ɓacin rai ke adaba zuciyarsa, duk sanda ya tuna yadda Tanko ya shagala yana kalle Zainab, wacce ta tsaya ƙerere da ita ba koma yafi. Sai bayan da ya idar da sallar isha sannan ya koma gida, ya tara Zainab tana zaune sai surutai take. Faɗi take babu ruwa, babu wuta, babu banɗaki, babu sutura arziki, babu waya, babu kulab, babu mai jin Hausa, babu jin daɗi, babu babu babu, babu civilization. Bambancin wannan daji da kabari shine can lahira ne. Wannan wace irin rayuwa ce? Ammi, in ma ke ce kika killace ni, dan Allah ki yafe min. Daddy, daddy, ka mutu ka bar ni da masifa daddy. Auren Shehu masifa ne daddy. Akwai maza amma ko? Da sauri ta kai kallonta ga Usman. San bata san da shigowarsa ba. Tsaye yake jikin bango hannunsa haɗa a ƙirjinsa. Yayin da hasken aci balbal ya haska fuskarsa. Idanunsa har ƙyalli suke tsabagen ɓacin ran da yake tattare da shi. Na'am, ta mayar masa cikin rashin fahimta. Maimakon ya bata amsa, sai ya wuce cike ɗauko wasu aci balbal har guda biyu, ya kunna haske sosai ya gauraye ɗakin. Sannan ya tsuguna a gabanta. Idanunsa cikin nata ya furta, maza da kika fi so a rayuwarki, akwai su ko? Na ga yadda kika kasa ɓoye mai tarki sanadiyar ganin Tanko. Tanko? Wane ne Tanko? Zainab ta tambaya, don kuwa gaba ɗaya kanta ya juye, ta kasa gane inda Usman ya dosa. Sai kuma ta yi murmushi bayan ta gano bakin zaren. Ta ce, ya ba zan nuna maitata ba, bayan na ga namiji iya namiji. Ai a wannan dajin kab babu namijin da ya amsa sunansa namiji kamar wannan ɗin. Ya ma ka kira sunan nasa? Zainab! Ya daka mata tsawa yana mai kiran sunan nata na ainihi a karo na farko, cike da gargaɗi. Duk da hanta cikinta ta kaɗa, amma bata fasa faɗin. Gashi baƙi, ga faffaɗar kafaɗa. Zainab! Ya ƙara daka mata tsawa tare da ɗaga hannu kamar mai shirin marinta. Har ta kai ga rintsa idanu. Jin bata ji saukan marin ba ta buɗe idanunta a hankali, tana kai kallonta gare shi. Idanunsa sun yi jajir sai huci yake. Me yasa ka fasa?
Kamare ni mana. Ka dake ni. Idan har baka ɗaga hannu ka dake ni ba Usman, kai baka isa namiji ba. Murmushin mugunta ya sakar mata. Kana yana mai ja da baya furta, idan har duka ne zai gwada miki ni na isa namiji, ni kuwa zan dake ki Abu. Amma duka mai daɗi, ba irin wanda kike tunani ba. Irin wanda zaki daina maita duk wani namiji face ni Usman. Yana gama faɗin hakan ya fice da sauri, don kuwa yadda yake ji zai iya aikata abin da zai zo ya dana sani. Tana mai nanata magana Usman cikin ranta, yadda ta ga rana haka ta ga dare. Da rabon da ta sami isasshen bacci ta ranar da ta waye gari a rigar Shehu. Kamar yadda kowa ya kwanta da sanyin jikin zuwan su can rigar da tsoron abin da Tanko zai iya aikatawa saboda korar da aka yi masa. Haka aka tashi washe gari. Sai dai hakan bai hana mata dukan fura da zuwa tatsan nono a sibahin fari ba. To fa, wannan shine ana wata ga wata. Anya zuwan su Tanko rigar Shehu alkhairi ne kuwa? Shin da gaske ma Baffa Mudin ya mutu? Ko ko dai shaci faɗin su can gwai ne kawai? To, ma ji magani dai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.